Ka tallafi rayuwar da nake, ka tsayar da zubar hawaye na. Mumidin gani san ka nake da akwai magana a ƙirjina, ka tallafi rayuwar da nake, ka tsayar da zubar hawaye. Na yi imani kana zaune, kana kallon zuwan kowa, kunne ɗaya wadaci duka, kana jin sallamar kowa. Ka ɗau Allah, ka ɗau bayi, kai kai ɗaya duk uban baiwa. Mu farnita assalamu alaika a sanda zuwan mu maulana. Salatun layi sun masalamul karki su samu daidaito, su ban nutsuwa, su bani rabo da zai tafiyar da kokwanto. Idan ruhin ya raina jikin, ina roƙon ka fuskanto. Nazara nazara Rasulallahi, ka canza mun kamannina. Ka ban ƙirjin da zai ɗauka cikin littafin ka wanzaje, ka ban harshe mafi ladabi a alfarmar ka yardaje. Da sirrin nan na saltuda na alkadarin ka gadaje, tun kan na faɗa kake yi min, yau ma kai mun murabbina. Ka sa duka hadiman halarar su janye tsaro su ban fili, ka sa kudura ta bani iso a ɗauke min shiga hali. Rijalul gaibi su magana da umarnin ka alwali, saya mun barzakal a'ala ka ce a shigo da baƙona. Na numfasa cikin ladabi, ina labbai ka sha nema, idan jazaba ta zo ka riƙe ka ja ni jikinka mai girma. Ka wanke dukkanin zunubai da tsarkin nan na alfarma, ka zazzage zuciya ta da ka ƙara zubi a kirjina. Mafi gani san ka nake da akwai magana a kirjina, ka tallafi rayuwar da nake, ka tsayar da zubar hawaye. Matsaraici ne ya zo gun mai sutura ya suturta mai nema, makishinci ne gaban mai shayarwa wai har yana kyarma. Mai yunwa ne gidan da ake ta ciyarwa babu mai fama, matalauci ne gaban mai shi mai bayarwa dare rana. Ki kame zuciya ki nutsu, a nan Allah yake komai, gini da shiri da zartarwa daga nan ne sai aka yi sammai. Jikin kowa a nan ya zube yana karɓa ga mai komai, ba wanda ya zo gidan ya rasa an san da dukan bukatuna. A gafartar Rasulullahi gaban ku na zo ina tuba, a sa kudura ta wanken zaki na ba dan ina nan ba. Idan ka kawar da kai gabari na annabi to ba zan sha ba. A taituka ta iban ya Rasulallahi ka share kukana. Ina aikin, ina ladan da za su raka ni gun tsira, da ku na fake habiban layi gare ku na zo ina ƙara. Bayan ƙauna da soyayya to babu abin da ya yi saura, ku buɗe zuciya ta ba komai sai ku masoyina. Sirara ta na zo maka annabi kai ne mai sitirta ni, makaho na na zo maka babu ido yau zaka bani gani. A fankona na zo maka bani da komai san kashi na sani, idan so na zama uzuri ka kula ni da kanka maulana. Mamin gani san ka nake da akwai magana a kirjina, ka tallafi rayuwar da nake, ka tsayar da zubar hawaye na. Da na ce assalamu alaika ka amsa min faɗin farko, ina so zuciya ta mata ji sautin na ka share muko. Ka bani kafa mafi sauri ta zuwa halara na tattako, ku ja ni ku rungume ni ku sumbace ni ku shafi goshina. Idan zan so magana ka bari.
Na ji ni jikinka alkafi, da umarnin ka in zauna, ka ce na yabe ka ya afi. Maɗalubu ka bani ilhama, na faɗa da faɗin ka maulana. A nan zan saka kirjina na fito da gwalagwalan asali, na baitocin yabo na biya ɓuya sai ya fito fili. Na shafa ruwa na shafa tabo na bar haske a can koli, cikin ka da nasu yayi daban bare ruhin ka babana. Na kira ka da bayyanar Allah, silar kowa abin nema, ta harshen ka yake magana ya gani da ganin ka mai girma. Da kai motsi ya ce shi ne kana aikin yana yi ma, na ambaci tanadin ka na kumfa ya kuni da kyau a bakina. Sunan ka kadai ake ɗorawa ruwa ya gudana ya yi daɗi. Yawun ka dubu guda sai ya shafa jahannama babu mai kauɗi. Duk inda ka sa ido nan ilahu yake kallo mafi faɗi. Idan ya kashe ka ce ka raya to ta rayu maulana. Mumin gani san ka nake da akwai magana a ƙirjina. Ka tallafi rayuwar da nake ka tsayar da zubar hawaye na. Kiyama ta riga ta tashi ana ta jiran ka sai ka zo. Idan baka zo ba an sai da komai ko da rayukan sun zo. Idan da za ka ce wa saman ta taho kasa yanzu ta ruguzo. Idan ko ka ce a fasa kiyamar an fasa ta barana. Da kai aka kulla annabta aka buɗe rabo da alfarma. Da kai aka danna zalunci aka zo da dukan abin nema. Da kai aka shafa kafirci aka tsara tsaro cikin girma. A yau duk duniya babu inda ba kai aiki ba maulana. Komai aka baka ka cancanta baka kan uban kowa. A ganka a barka yadda ilahu yake bance ka mai baiwa. Ka ɗau kudura ka kai ta irada ba komai ruwa da ruwa. Tun da na ji shi yaran sai na garin ka na kama bakina. Jalalillahi da baka zo a mutum ba mutum ba zai sha ba. Siraɗil karki da baka ida nufin ba ba za a kaga ba. Najiyillahi da baka shirya shirin ba ba zai zamo dai ba. Kai ne ka kawar da kafirci suka tarwatsa ayyukan Allah. Salonka daban shirinka daban tafiyarka daban suturta ce. Kananan gashi ka riƙe can yaya kake ne amintacce. Da kai a saman da kai a kasan a ina ka tsaya nagartacce. Yaban ka nake Rasulillahi ka ƙara wadata ƙirji na. Mai izini na roƙe ka na fito da abin da ke raina. Akan komai kana da sani amma na faɗa da bakina. Ka ban iko gurin furuci ka sa hikima a zance na. Ka shirya min salon maganar sajaiya ka tarci waƙe na. Na ce maka ya habiban la ƙaunar ka kadai nake nema. Ka ƙara cika na har na zamo a cikin ta kawai nake girma. Ka dinga sanar da ni matsayin a kowane lokaci nema. Na dinga faɗar ka kan harshen ka da ilhamar ka maulana. Ka ban kashafi ka ban ilimi da kushu'i ba na tsoro ba. Huduri ya ta ban ikhlasi ba mai ɓoye sako ba. Ka ban yamma ka ban baiwa da aminci ba a ɓoya ba. Idan na zamo maɓoyar sirrin sanka na sa takarduna. Ma'aiki ne ta gamu daga kullum kai mun bisharori. A miƙon allunan halararka na wanke nai ta shanuri. Na bi ka da gaskiya da amana kai kwa ka bani sirrori. Waɗansu na taskace wasu ko na sanar da sanin ka gata na. Idan zan aiwatar ya zamanto sai ka bani umarni. Kaza za kai ka gyara kaza sai ka yi kaza kana nuni. Ma'aiki Zamo mafarki na. Duk inda na tashi zan magana, ka halatta gunda daidaito, ka saitan zuciya ta tsaf, ka ɗauke zato da kokwanto. Ina so masu ji su nutsu, sannan lamarin ya bambanto. Ni ɗaya ko cikin jama'a, maula ya kazam tunani na. Akwai wasu zuciyoyi can a ƙasar mu suna cikin kewa, idan ba su zo Madina ba za su fashe, wasu za su zama gawa. Ka yi musu arzikin su taho don Allah annabin baiwa. Ɗan uwa ne da abokai, har a cikinsa akwai mahaifana.
Da na yi shiru ina iya jin sautin su suna ta yin kuka, waɗansu su kasa yin bacci suna
labbaika labbaika.
Kana kallon su sun yi jigun, ka duba isa da girman ka, ka yi musu arzikin su ziyarci
Madina dukansu maulana.
Ina iya jin hawayensu yana ta ɗiga a kirjina,
yakan shiga zuciyata ne da ƙunar ransu gatana. Da shashsheka ta kukansu yana ta zuwa tunanina, ni ma tausayin su nake, balle kuma kai masoyina. Kace mu taho Madina duka, mu ƙara zuwa muke fata, mu sake zuwa, mu ƙara zuwa, mi ta zuwa madafata. Ma'aiki yarda dan Allah, Madina ta zarce rigata, idan ajalin mu ma ya taho ka kira mu gaban ka maulana. Akwai zuriya, akwai yaya da iyali, duk suna tuba. Ka ƙarfafa rayuwar su, ka ba su kulawa ba iyaka ba.
Dan hasken zuciyar ka kalamun ce
ko ban yi roƙo ba, ka ban ƙauna da soyayya su zamo lidifin bukatu na.
Duka mai kawo mu nan da kuɗin saka bashi
rabo mafi girma. Ka yi musu arziki a cikin kudurar Allah nake nema.
Ka ba su kula irin taka
Mahamudu, ka ba su alfarma, jarin juyawar su, ka dubi roƙo na.
ribar su ta girma
Gani san ka nake da akwai magana a kirjina, ka tallafi rayuwar da nake, ka tsayar da zubar hawaye na.
Tsiran Allah ya tabbata dai a gare ka Ubangidan bayi, ya kaki isa ya kaki cika, ya daɗa maka
dukkanin matsayi.
Da kai da dukan iyalanka da sahabbai ya riga yayi.
Salatin layi summa salamun layi alaika maulana.